Ana to saboda ƙurewar lokacin sallah, dan abin da za a yanzu a takaitacce ne. Kafin na bawa Imam Ghana, Imam Rashid Hotoro, ya gabatar, sakataren wannan Muhammadiyya, ya gabatar da manyan wanda suke cikin wannan tawaga, kuma ya gabatar da malam, zan gayyaci khalifa na wannan zawiya, Khalifa Karmawi, don yi mana lale marhaba. Na tabbata cikin jawaban da za a yi, Malam Masussuka ya zo, mujaddadi na wa Muhammadiyya, ya zo ya bawa Malam Karmawi haƙuri da cewa ya juriya, dama haka hanyar take kamar yadda ya sani. Waɗannan miyagu da ba su fahimci ko ba sa fahimtar harshe irin na sufanci, to lokaci ya yi da ko sun leƙo sai sun koma.
Wallahi.
In Allah ya yarda. Saboda haka zan ba khalifa lale maraba da wannan tawaga, sannan a mai da wannan jawabi ga wannan lasfika ga shi sakatare don ya faɗi makasudin ziyarar, kuma ya gabatar da Maulana Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, hafizahullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
A madadin lokacin 'yan zawiya ƙarƙashin maulanmu a Sheikh Abdulwahid Muhammad Nazifi Alkarmawi radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Muna miƙo lale marhaban da tawaga gabaki ɗaya tun daga shi kan khalifa namu Shehu Ibrahim Isa, ƙarƙashin jagorancin sa, duk da shi ba abin a yi wa maraba ne, shi mai baƙi ne, shi ɗan gida ne. To da kuma shi uban gayya wanda suka taso tun daga Katsina zuwa wannan jiha ta mai albarka, ba don komai da komai ba sai dan Allah, don sai sada zumunci na musulunci, wato shi wato ainihin Shehu Masussuka namu kenan.
Allahu Akbar.
Mai ragargaza makiya Annabi alaihi
sallallahu wasallam. Ta dole.
Wannan ziyara in tana nuni ga wani abu, ba ta nuni ga komai illa 'yan uwantaka ta musulunci.
Gaskiya ne.
Abu na biyu kuma shine a girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haɗa mu. Mu muna kan matafiyan mu ta almajiran Shehu Tijjani da muka ɗauka, mu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dan aiken Allah ne, manzo ne, kuma shine saƙon.
Gaskiya ne.
Bambancin mu da maki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai su sun ɗauki Annabi kawai dan aike ne. To amma mu a wajen mu Annabi shine saƙon, kuma shine dan aiken, kuma shine addini. Ba Annabi ba addini. Dan haka Maulanmu Sheikh Abdul Wahid Muhammad Nazifi Alkarmawi ya karɓi wannan tawaga ta Shehu Malam Masussuka hannu biyu, kuma shehi yana maraba da kai akarmakallahu hannu biyu ba tare da wani tangarɗa ba, kuma cikin girmamawa da kuma ƙara jaddada baya ga halara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma girmamawa gare shi.
radiyallahu anhu
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, khalifa, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara jan kwana. Nake cewa shi ina ma khalifa Allah ya dawo da shekaru baya, ya zama matashi. Gwagwarmaya.
Ai zuciyar matashiya ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka muna cike da farin ciki bisa ga ainihin wato tarba da muka samu a wannan gagarumar zawiya mai tarin albarka, wadda ta kwashi shekaru tana hidima ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duba kuma da inda zawiyar ta fito, wato zawiya ya ce ta wannan zawiya da muka baro ta Sanka, gidan Shehu Malam Karami da gidan Shehu Atiku Sanka. Babu shakka wannan yake mana nuni da cewar irin gaggan malaman da wannan gida ya yaye, to ina kuma ga a ce an zo tushen maganin baki ɗaya, wanda gaba ɗaya za mu iya kai musu kallo ɗaya mu ce zawiya ce ɗaya da wannan da zawiya da take Sanka. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi Shehu Malam Karami, tun muna Malam Alkarmawi tun muna ganin sa a midiya, yau ga mu gashi an kawo mai ziyara ƙarƙashin Ashek Yahya Ibrahim Masussuka ta jaddada mubaya'a da kuma soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarƙashin wannan tafiya tamu akwai al'umma masu muhimmanci ƙwarai da gaske, ga Sheikh Malam Idris Rijiyar Zaki, ga Sheikh kuma Khalifa Ibrahim Isa Makwarari, wanda sananne ne, ma'arifa ne ga gwani Malam Isa Mai Allo, ga mutanen Ɗorayi su Malam Imrana, sannan kuma ga shugaba jagoran tafiya baki ɗaya, wato mujaddidu zaman, mufassirul Qur'ani bil Qur'an, ul hadarat, sannan kuma ra'isul muhammadiyyin, shi da Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka.
Ritaya dole.
Kafin abin magana ya tafi wajen malam kai tsaye, muna ta tafiya tun ɗazu da gwani Isa Mai Allo, an je gurare daban-daban, kuma da halarar da aka ce halarar Annabi Muhammad sallallahu halara ce kuma ta Alqur'ani. Ya kamata gwani zai ce wani abu a gurguje minti 2 kafin a tafi wajen jagoran tafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan guri, wato gurin Shek masoyin manzan Allah. Kuma muna farin ciki da Allah ya haɗa mu a cikin wannan tafiya. Domin duk abin da mutum zai in aka ce ya bar manzan Allah, to ya gama yawo. Allah subhanahu wa ta'ala suna gurin roƙonsa ya ƙara haɗa kanmu mu Muhammadawa na baki ɗaya na duk duniya, ba ma Najeriya. Duk wani wanda zai yi kutse kuma cikin soyayyar Annabi Muhammad ya zo ya ce zai taɓa masoyan manzan Allah ko ya faɗi wani abu wanda zai zama na tada hankalin mutane, to muna ƙara gaya wa al'umma cewa dama Allah ya yi bayani cewa idan wato wani wawa ya zo, wa iza menene wa iza amanu ladina wa iza khatabahum aljahiluna. Idan wasu ka zo da wata wauta ko wani abu na sanin rashin sanin ya kamata, abin da ya dace mu nuna musu aminci, domin wannan tafiya ce ta haɗin kan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tafiya ce ta zaman lafiya, tafiya ce ta mu dawo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda da muna ƙanana muka gani ana yi. Yana da kyau a tafi da wannan tafiyar kamar yadda muka santa da. Kamar yadda Shek yake bayani cewa wasu lokuta da dama zaka ga an cire wancan a musulunci, an ce wancan mushriki, an ce wancan fasiki, an ce wancan kafiri. To wasu kuma daga ciki masu wannan aƙidar sai zama su a junansu sun zo su ma sun raba kansu, ɗaya ta kafirta ɗaya ta kafirta ɗaya. To daga ƙarshe dai sai ya zamo musuluncin ya zama empty kenan, amma fa a faɗa su. Amma a zahiri musuluncin yana nan kuma tare da musulmi na ƙwarai. Abin da muke so ne a wannan tafiya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke nuna mana a Qur'ani cewa la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. To muna so ba ma mu Muhammadawa masoyan manzan Allah ba, hatta Kiristoci akwai buƙatar mu zauna da su lafiya, mu zama babu tsangwama, babu cin mutunci, babu cin amanar juna. Wannan dalilin ne zai sa su fahimci menene addinin musulunci. Amma idan ya zamo Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma ka yi mu'amala da su, ka kyautata musu, ka yi musu adalci, sai zama kai kuma ka zo kalmar da zaka gaya musu ta tunzurawa da ɓata rai da cin mutunci. Daga ƙarshe ma akwai maganganun da suke nuna cewa in ka gamu da su ma kaman gaje su. Wanda a cikin Alkur'ani Allah yana cewa fa in qatalukum ne faqatuluhum fa man itada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaikum. Amma duk wannan abun malamai sun zo sun canza wa Allah wato abin da ya aiko Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun kawo wani abu wanda yake shine san su, shine abin da suke so a samu taɓargaza da ta'addanci da kashe-kashe da gurɓatar al'amari. Manya na gaba da kai ana nuna kar ka girmama su. Wannan abun abu ne wanda izo ya baje mana addininmu, ya baje mana tarbiyya, ya baje mana zaman lafiya. To dole sai an yi ƙoƙari an dawo da wannan abun. Shine muke farin ciki ƙwarai da gaske da zuwan Ashek wato Yahaya Ibrahim Masussuka da ya zo shi da wannan wato tayi kowace wato firka ta ƙungiya in dai suna tare da Annabi Muhammad yana tare da su. Illa ɗaya ce Waɗanda suke cin mutuncin manzon Allah to su tuba su gyara, su ma su zo suna tare da shi. Waɗanda suke ƙoƙarin karo rudani a tsakanin da badace badace, su ma dole sai sun gyara a tafi da su. Duk wani abu da ci karo kuma da Alkur'ani, lalle masu suka ka daɗa bi ta kansa ka sussuke. Kuma Jaddada ƙwarai da gaske, ritaya dole.
Ritaya dole.
Allah ya kara ma lafiya, Allah ya kara Sheikh Alkarmawi wato nisan kwana, imani, wato da kuɗi wanda ba za jin tsara.
Kara Shehu lafiya. Kara Shehu lafiya.
Dukkanmu wato mu tahi a tutar Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce dukkanmu babu wani dan wuta.
Insha Allah.
Gobe kiyama ya zama wato muna farin ciki da junanmu, muna cire ma wannan zaman da muka yi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah saka.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ƙara Shehu lafiya.
Tare da cewa lokaci ya tafi, za a mika abin magana zuwa ga malam a gurguje, a gudanar da abin da za a gudanar kafin Alwala sai a
A ɗan buɗa.
Ɗan buɗa.
saboda lokaci ya riga ya tafi Eh, bismillah.
Ɗan rikodin ɗin ya da ya kamata.
In ne magana da sai mana kalmar sai.
Eh, sai ya magana, sai a yi na ƙarshe shi ke. Eh, a riƙe ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yau shine ranar 30 ga watan 10 shekara 2025 miladiya, in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan babbar farfajiya ta wannan zawiya ta Sheikh Nazifi Alkarmawi.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ya kara masa nasara da taimako da
Amin. Amin.
So sannan kuma malam mai allo ya yi bayanin abin da ke tafe da mu, shine dukkan al'ummar musulmi inda suke, lokaci ya yi da za mu haɗa kai matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Na farko, idan muka lura, Muhammadawa su ne a ƙasar nan, su ne mafi rinjaye, amma rashin tsari ya sa wasu sun yi overtaking, suna nuna kamar hannunsu ne. To shi yasa muke son mu tabbatar masu overtaking ne suka yi, kuma tabbas za su koma.
Gaskiya ne.
Eh, overtaking ne, overtaking ba zai yi ba sam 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 sam. Dole za a maida su gurbin inda suka fito. Sannan kuma bai yiwuwa ka zo ka tadda mai gida da gidan shi, sannan kuma ka ce ya koma zaure.
Ba zai yi ba.
Wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Na farko, duk wani da ka sani yanzu yana magana ta ilimi, ya sani ya yi ilimi ne a gidajen manyan ahalul ɗariƙa, har ta kai ga yanzu yake ganin kamar koko dai karansa ya isa tsaiko ne. To ka san taɓawa a hankali aka fara taɓawa, da aka fara zowa ana taɓa takalmin manzon Allah, aka dawo ana cewa a'a, tasbih ma shi ma haramun ne, a ana nan sai aka dawo kan sahabbai, yanzu har aka isa ga babban hadara gaba ɗaya, aka fara magana kuma kan fiye halitta manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
So lallai hakika abubuwan nan guda uku su ne tushen musulunci. Duk abun da ka gani to sai in ya zo ya yi muɗabaka da abubuwan nan guda uku sannan yake tafiya. Kuma a cikin aya ɗaya suka zo: fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna. Kowane abu da ka sani makamashi kenan. Na farko da aka ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da annabi, ku yi imani da hasken nan da aka saukarwa annabi Muhammad, shine alqur'ani. Wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu ulaika humul mu'minun. Kenan yanzu tunda aka ce ku yi imani da Allah, annabi, Qur'ani, duk abun da kaga ya zo sai aka ce wannan abu na musulunci ne, amma sai kaga ya taɓa janibin manzo Allah, to ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Hauro da shi aka yi. Sannan hanyar da saƙon nan zai zo, ba ta hanyar da saƙon addini zai zo sai ta hannun annabi. To shi annabin shine zai zo da magana ta batanci wa kanshi?
Wane mutum?
Kaga abu ne wanda ba zai taɓa yi ba. Sannan wannan tambaya har yanzu ina son don Allah, tunda ina ganin wannan shine majalisin mu, daga nan sai in Allah ya kai mu gobe, domin gobe muna da babban majalisi da za a yi. Za mu tashi daga inda za mu tashi misalin ƙarfe 10 daga ƙofar gidan Sheikh Isa Makwarari mu tafi Noman Salat. Saboda haka a can ne muke da muhadara guda ɗaya gagaruma. So amma kafin ranar nake son a nemo man amsa. Shin matsayinka na musulmi wanda Allah ya gaya maka wa bil walidaini ihsanan, uwa da uba a kyautata masu.
Ɗaya.
Kuma kun karanta mana ayoyi da yawa da hadisai kuka ce manzon Allah zai yi ceto. To tambayar da zan yi, shin tun da annabi Muhammad zai yi ceto a lahira, yanzu in aka ɗaga ka aka ce ceci mutum biyu kawai, Iya biyu aka ce ka ceta ka ƙyale kowa. Kuma ka san wabil walidaini ihsana. Da Allah da wa zaka fara inda kai dan albarka ne?
Iyaye.
Eh? Ka ce kawai kai mutum biyu aka baka ka ceta.
Allahu akbar.
Na tabbata baka tsallake uwa da uba. Ko ba haka ba ne?
Kwarai kuwa.
To amma wannan amsa ita nake nema, shin yanzu duk bayanan da kuke na cewa annabi zai ceto, kuna nufin ya ceci kowa da kowa sannan sai ya tsallake iyayen shi? Ni wannan magana ita da kasa ganewa har yanzu. Shi yasa na baro Katsina nace kai sai na zo Kano in yi tambaya. Tunda nan kasuwar Kurmi take, nan ke da littattafai iri iri. To a je kasuwar Kurmi abinci ko mana wai ya saƙon nan yake? A ce za a yi ceto, amma kuma sai a ce wai iyayen wanda za a ce zai yi ceton nan kuma wai shi iyayen shi su a gaya mana wani mugun matsayi a ceton suke.
Subhanallah.
Abin yayi muni.
Shi yasa a nemo mana wannan amsa a tambayo. Sannan kuma sai na ga hadisi na karanta cikin Bukhari, shine bainama kalbun kenan, hadisin da aka ce wata karuwa ce, ba ta aka yi ta ba karuwancin ba, a'a, kare kawai ta ba ruwa sai aka ce ya aljanna ce.
Subhanallah.
Tana kuma matsayin karuwa, ba a ce ta ba karuwanci ba. Shi kuma wannan Annabi Muhammad wadda ta haife shi da farko tukun yayi zama cikin cikinta, sannan kuma ta yi ɗawainiya da shi, ta bashi nono, ta yi komai. Wancan kuma karewa kawai ta ba ruwa aka ce an bata aljanna. To ya kuma wadda ta goya manzo Allah ta haife shi, ta bashi abinci, ta bashi sutura?
Abin yayi muni.
Saka da alkhairi.
Ya kamata mu binciko wannan karatun. Wai anya ana yin karatun nan ganewa ake kuwa? Kai da gindi fa ake yin abun nan. Kuma wai a majalisi ɗaya, mutum ɗaya, masallaci ɗaya, shi zai gaya muku zancen karuwan nan da aka ba kare ruwa ya ce maka tana aljanna, kuma shi zai ce ma mahaifiyar manzo Allah ga inda take, sannan kuma ka yadda.
Hankali bai ɗauka abu.
Kuma ya karanta maka wani hadisin da ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li, cewa wai manzo Allah ya yari ya nema mahaifiyar shi gafara, wai Allah ya ki bashi izini. Sai kuma aya ta zo ta ce mana wa qur rabbirhamhuma
kama rabbayani.
Annabi nema musu gafara kamar yadda suka rene ka tun kana ƙarami, umarni ne aka washi. Can kuma sai aka ce wai ya nemi izini, ya nemi izini, an ki bashi izini.
Dan wulakanci.
Subhanallah.
Eh, wa qur rabbirhamhuma umarni ne fa wannan, duk wanda ya san karatu ya san ci akai wa qul rabbirhamhuma, nema masu gafara kamar bayani sagira. Kenan ya kamata mu gane al'amarin addinin musulunci, kana cire manzo Allah shi musulunci ya tashi daga aiki, dan kai baka san Allah ba. Dama shi ya gwada maka ya Allah yake, shi ya gaya maka ga hukunci, littafin ma baka san an saukar ba sai da ya zo ya faɗa. Allah kuma ya ce mashi wa ma huwa alal ghaibi bidanin, shi ba mai rowa ba ne. Saboda haka tun da aka raba mutane da Allah da Annabi, daga na aka kai su yawon duniya. Shi yasa muka ce kai a gama yawon duniya a dawo gida don Allah. Eh, yawon duniya ya isa haka, dawo ga Allah da Annabi. Da ka dawo ga Allah, Annabi, Qur'ani, ka zauna lafiya. Ina fata an gane. Saboda haka lokacin sallah ya matso, za mu ba a Shaykhul Islam Alkarmawi, shi zai cika mana wuri da addu'a. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara, ya kuma ƙara mana taimako, ya ƙara mana zaman lafiya, barkacin Alqur'ani.
To alhamdulillah, ya sha muna murna da farin ciki da ziyara, kuma muna neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar mu a inuwar manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda shine asalin usuli, shine mahaɗa, shine matattara. Dukkanin abin da ake yi duniya da lahira, mu ne babban abin yin mu da babban abin riƙon mu shine Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba mu da faɗa da kowa, ba mu neman kowa da rigima. Mu dai abin da muke nema shine samun shiga da riko da Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda yake akan wannan tafiyar, akan ta muka rayu, akan ta muke, akan ta za mu mutu, ko muna fatan Allah ya bar mu da Annabi. Kuma martaba ta ma'aikin Allah ita ce abun kangewa, ita ce abun kiyayewa, ita ce abun girmamawa.
Gaskiya.
Kuma kamar yadda aka ji yanzu shai ya faɗa maganar duk wanda ya ce zai taɓa martaba ta Annabi, kowane irin karatu ne, wannan karatun kuskure ne.
Gaskiya ne.
Babu shi a karatu.
Babu shehu.
Ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Saboda haka muna fatan wannan tafiya tamu ta manzon Allah ce. Inda duk masoyan Annabi suke, inda duk suke ciki muna ciki. Kuma duk a tafiyar da ake ciki akan haka muke. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ƙara mana soyayyar manzon Allah. Kuma Allah ka ƙara mana son juna. Dan wannan ziyara mu a wajenmu, bayan soyayya ta Allah da manzon Allah, akwai soyayya kuma ta mutum da mutum. Wanda ya taso ya ce na zo na ziyarce ka, ka san dai soyayya ce ta gida. Ba na manta kullum.
Nakan faɗa, mamana tana gaya mana hajiya cewa komai yana ƙarya.
Na jikan hajiya.
Soyayya. Baki zai ƙarya ka ce kana so, za ka yi dariya kana so, za a gaisa ana so, amma kafa ba ta ƙarya. Kafa ba ta ƙarya. Ga gida ga gida, sai a shekara 40 in ba soyayya kafa ka bata iya shiga gidan ba.
Kwarai kuwa.
Amma sai ka tafi Legas ziyara saboda soyayya. To yanzu Sheikh da ya zo mana, ai gundarin sirrin soyayya ne.
Gaskiya ne.
Muna murna da duk wanda ya zo mana, kuma mun tabbatar wannan ziyara karɓaɓɓiya ce.
Alhamdulillah.
Kuma duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya tanadar wa masu ziyara dan Allah, Allah tabbatar mana da ita. Kuma Allah Ubangiji ya yi taimako, ya yi dama a cikin ƙarfin Allah da manzon Allah ake tafiya.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya ba mu ikon riko sosai yadda ya kamata ake nufi da Alkur'ani muke riƙe da shi, Allah ya ƙara riƙa mana. Kuma Ubangiji ya bar mu da manzon Allah. Miyagun mutane masu sharri da jafa'i wanda kowa ya sani, ba wanda suke nema da sharri da jafa'i sai wannan muka kare cikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun san dafa mu da jalabin mu shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba yadda wani mai sharri zai kai mana.
Wallahi.
Duk wanda ya taso da makirci, mu yi koyi da Annabi, kada mu kula shi.
Gaskiya ne.
Abin da muke akai mu Tafiya muke yi, kuma akan motar da muke tafiya, tafiya ce ta Allah da manzon Allah.
Allah ya karya su.
Motar mu ba ta da birki.
Na'am shi.
Ko ba ta da sigina, ba muna.
Gaskiya ne.
Sai fitila mai haske shine annurul lazi to shine.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala, yadda Sheikh da tawagan nan da wayannan bayan Allah, wato wayanda suke gwanayen Alqur'ani da masoya da suka halarce mu a nan, masoya manzo Allah, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kai shehi gida lafiya. Kuma harkoki da tafiyoyi da hidimomi da ake da muke ciki, to Allah ka dafa, ka ƙara, ba za mu ce ba ya ƙara dafa mana dan tafiya ce cikin dafawar Allah.
Gaskiya ne.
Sannan ko muna roƙon Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Duk masu neman kunno fitinu, Allah ya mana magani. Kuma Ubangiji, duk inda ƴan uwan mu musulmi suke, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Kafirai da munafukai, Allah ya mana magani.
Amin shehu.
Masu kutsowa da taɓa martaban manzo Allah. Dama ai laifin guda ɗaya ne, ba mu da yadda za mu yi, an taɓa Annabi ne za mu yi? Allah ga su ga su, Allah ya isa.
Ya isa.
Mu Allah ya isa na ita ta janyo ko me suke cewa, ko ba za mu gushe ba.
Na ji ma an ba da ai Allah ya saka kafa nawa ne?
70,000.
Shek ya ba da, ya ce ai Allah ya isa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Allah ƙara wa shehi lafiya.
Allah ya isa 70,000.
Yanzu yan uwa za a je a yi alwala a yi sallah. Eh, a je a fita a yi alwala ga waje nan ga masallaci. Sai a je a yi alwala sai a yi sallah.
Yawwa, ga nan. Ga nan.
Za ku ba su dama su gana.
Yawa.
Yau.